Mace mai tsafta, mai kula da kanta. Wannan kula da kan fa, mace ta zanto tana koyaushe tana cikin ado, ta zama koyaushe tana cikin kwalliya, da Allah ya ce aw man yunashau fil hilya wa huwa fil kisami ghairu mubin. Dama su mata asalin su an tayar da su ne, an girmar da su ne, kamar yadda Allah ya ce fil hilya, a cikin kawa. Don mace ba za ta ganu ba in ba kawa. Yadda kai namiji za ka fito sungul ɗinka, ba komai a kunnanka, ba komai a hancinka, ba tare da ka saka wani abu na abin nan a labbanka ko ka sa wani abu a idonka ba, kuma a ganka ka fi kyau a haka. To ita mace in ta ce za ta yi haka, to bata cika mace ba. Su mata Allah ya ce aw man yunashau fil hilya. So da haka suna rayuwa ne cikin kawa. Wuyan can aka bar shi sungul bai da daɗin gani, kamar yadda mutan Imru'ul Qais yake cewa wajidun kajidin ri'mi laysa bi fahishin idza hiya nasar wala bi mu'attal. Amma zaka ga wasu sakarkarun mata ana hira da su irin a tashoshin nan, yake tana ai ni ba na sa kwalli, ai ni ba na sa hoda, ai ni ba na sa. To wayannan shedanu ne kawai, ba su ma san ma'anan mace ba. Ai mace he da sarka, ai mace sai da dan kunne, ai mace sai da makale mata, ai mace sai da jagila, he da jambaki. Haka Allah ya ce wa man yunashu fil hilya. Kuma wannan wahalar da kike, shi yasa ma suka ce mace ta ƙwarai wanda ta amsa sunanta na mace, ita fa rayuwarta in aka datsa kashi uku, to kashi ɗaya duka a gaban miro yake karewa yanzu nan. Shi yasa zaka ga matan da suka cika, zaka gansu da rindima rindima jaka, ba fa kuɗi ba ne a ciki, kayan kwalliya ne. Duk inda aka dan samu wasu lokuta, to za ta dan ciro madubi ta duba, ta dan ciro dan wasu kayayyaki na shafe-shafe da dan wani goge-goge. Kai namiji kai ne baka da bukatuwa zuwa ga kai, cikar ka ma shine ba ruwanka da wayannan. In ka ga namiji ya koma yana alaka da wannan, a to lamari kuma ya lalace, aiki ya ɓaci, sai addu'a. Amma ita mace in aka raba ta da wannan, to a bata amsa sunanta na mace ba. To ki sani wannan yanzu mata saboda sun riga sun rungumi sana'o'in maza, ba su da lokaci. Yanda namiji bai da lokaci, sai ka samu ita ma mace ba ta da lokaci. Wata ya ce kwana 3 bata shafa hoda ba, saboda ayyuka wai duk sun sha kanta, ba ta da wannan lokaci. Har in ta ga wata ma tana wannan shafe-shafen, mata fa a junansu, cin aiki ne baki da shi, wallahi haka zaka ji, ai aiki ne baki da shi, ni ba ni da wannan time din. To duk wannan karkacewa ce. Wannan shafe-shafen da wannan goge-goge, yadda mijinki koyaushe ya ganki zai ji daɗi, shi yake nuna ke ta ƙwarai ce. Haka manzo Allah ya ce za nazara ilaiha sarratu. Mace ta ƙwarai ita ce wanda duk sanda mijinta ya ganta sai ya ji daɗi, ya ce kai, ban yi zaɓen tumin dare ba. Duk sanda ya ganta ya ce kai, ai na kashe kala, ai na darje, ai na yi dace. To wannan haka ake so mace ta zama. To saboda haka yanzu mata sun kai wani matsayi na son duniya da neman kuɗi, wanda lokacin da za su kula da kansu ma wai ba su da shi. To wannan duka ba daidai ba ne. Da haka yana cikin sifofin mace ta gari shine tsafta, kuma tsaftar nan daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza nazara ilaiha sarra, dan bayan da za a yi mijinki in ya ganke na jin daɗi ba kya kula da kanki. To wannan wahalar tsaftar da kulawa da kan naki, ki sani cewa ibada kike yi. Kina yi don mijinki ya gani ya ji daɗi, wallahi ba aikin banza kike ba. Kina shafa hoda amma lada ake rubuta miki. Kina saka sarka, lada ake rubuta miki. Me yasa kike? Don kina yi ne saboda mijinki ya ga kin cika, saboda mijinki in ya ganki ya ji daɗi, ya yi farin ciki. To saboda haka tsafta ɗin nan ko kuma gaye ko ado yana ciki. Kuma wannan masifar fa duk duniyar mata ne fa, ba wai wani waje ban da wani waje ba. Domin yanzu in ka ga rubuce-rubucen da Larabawa suke akan matansu, sai ka ce a ashe abun ba mu kaɗai ba ne. Har ma yanzu Larabawa sun fidda wata karin magana, aka ga mace ta ci kwalliya ta fito titi, yake suna cewa kirdun fi abin nan, kirdun filbai wa gazalun fi share. In ka ganta a gida, ga ta nan jaka, ga ta nan kamar wata gwaggwan biri, babu kula da kai, tana nan dusu-dusu da ita. Amma in aka ce za ta fita anguwa, tun asubar fari za ta tashi ta kawo wancan ta girka, ta kamo wannan ta haɗa, tana ta shirye-shirye. Da yawa maza ran da matansu za su fita anguwa ko za su fita biki, in suka gansu sai su ringa ganin kamar ma ba su ba ne wallahi, saboda yadda ta gyara ko ina ta fito tsaf, to za a tafi anguwa kenan, amma a gidanta ba za ta taɓa yi ba. To wannan duka masu irin wannan halayya ba matan ƙwarai ba ne. Sannan na huɗu, biyayya. Bayan da za a ki zama ta gari sai kin zama mai biyayya. Shi yasa za ku ga kullum hudubar da iyayenmu suke yi, za a ce yi na yi, bari na bari, shine biyayya. Don biyayya ta haɗa abu biyu ne: in an ce ki yi ki yi, in an ce ki bari ki bari. Duk wanda bata haɗa wa'annan abubuwan guda biyu ba, to bata zama ta ƙwarai ba. Kuma biyayya ita take sa mace ta yi nasara a cikin aure.
Don ba yanda za a ki samu kan namiji kuma ba kya biyayya. Su maza suna da jin rai kuma suna da taurin kai sau da yawa, amma kuma sun fi kowa kuma sauƙi ga mace mai biyayya. Idan har mace ta kai wani mataki na biyayya, to namiji yana mika mata wuya sai yanda ta yi. In ya riga ya sallama mata, to magana ta kare. Yanzu in ke muguwa ce ma, sai ki cuce shi. Saboda haka biyayyan nan ita ce sifa ta huɗu daga cikin sifofi na mata na gari. Sannan na biyar, tattali. Tattali, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sifanta mata na gari da cewa su ne wayanda suke tattala dukiyoyin mazajensu, sawa'un yana nan ko baya nan. Duk wani abu wanda ya shafi dukiya, ki daraja shi, ki mutunta shi. Mijinki ko dan gwata ne, to yana so in kika zama mai tattali, zai ji daɗi a ransa kuma zai yi farin ciki a zuciyarsa idan kika zama mai tattali. Sa'annan kuma na shida, abubuwan da rayuwar aure ba ta daɗi sai da su. Lalle ya kamata ki iya su: shirya waje, iya abinci da makamantansu. Waɗannan abubuwan suna taimakawa rayuwar aure ƙwarai da gaske. Da yawa mata sai kaga sun kammala ta kowace fuska, amma kuma sai kaga sun tawaya ta irin wayannan ɓangarorin. To ita mace ta gari, wato kamar mumini na gari take, baya rena duk wani abu mai amfani. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: "Ihris ala ma yanfa'uk", ka zama mai kwaɗayi kan duk wani abu mai amfani. Saboda haka yana da kyau mace ya zanto wato a duk waɗannan abubuwan waɗanda suke inganta rayuwar aure, na abin da ya shafi musamman ma girki da kuma iya tsaftace mahalli da gyara shi, ya zanto ta ƙware a wannan ɓangaren. Sannan na bakwai, ya zanto ba ta wasa da abin da ya shafi addininta. Shi addini wato red line ne. Shi addini shine wato ƙololuwar abin da mutum yake mallaka, kuma ba yanda za a yi a dace a duniya ko a dace a lahira ba tare da riko da addini ba. To mace ta ƙwarai tana tsananin riko da addininta, ba ta wasa da abin da ya shafi ibada. Shi yasa zaka same ta mai yawan addu'a ce wajen Allah Maɗaukakin Sarki ya mata albarka a rayuwarta da kuma rayuwar aurenta da rayuwar iyalinta. To waɗannan sifofin guda bakwai, idan mace ta haɗa su, ita ake kira mace ta ƙwarai. Idan ko mace ta zama ta ƙwarai, insha Allah ta'ala za ta ci nasarar aure a nan duniya, kuma za ta ci ribar rayuwar aure a lahira. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ku daga cikin mata na gari. Dukkan mazan da suke halarci a nan, ya sa su daga cikin maza na.